بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Jin. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 2. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da wahayin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da sauraron karatun Alƙur'aninsa da aljanu suka yi lokacin yana jan sahabbansa sallar asubahi a Nakla. Lokacin da suka ji karatun Alƙur'ani, suka ji saƙonnin da ke cikin ayoyin Alƙur'ani, faƙalu inna sami'na ƙur'anan ajaban. Suka ce tabbas mun ji wani abin karantawa, mun ji wani karatu mai burgewa, mai ban sha'awa. Ya hadi ila rushdi, duk abin da muka ji a cikin karatun nan yana shiryaswa, yana nusarwa zuwa ga shirya. Duk abin da muka ji in ka bi shiryuwa za ka yi. Duk abin da muka ji in ka bi daidai za ka yi. Duk abin da muka ji in ka bi za ka kai zuwa ga tsira. Fa'amanna bihi, take suka ce mun yi imani da wannan littafi da Allah ya sauka. Walan nushrika bi rabbina ahadan, ba za mu yi shirka da Ubangijinmu da kowa ba. Mun tuba, mun tuba. Mun karanta lokacin da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta Alkur'ani, har sun koma sun gargaɗi mutanensu akan abin da suke yi na kafirci da shirka da Allah. Wallau ila qaumihim munziri, suka koma suna gargaɗan mutanensu, abin da kuke yi kaza da kaza da kaza ku daina, mu dai mun tuba mun koma zuwa ga Allah. Suka ce ba za mu sake shirka ba, ba za mu sake shirka ba, ba za mu sake shirka ba, ba za mu sake shirka ba. ‘Yan uwa masu albarka, shi al'amarin shaidan, shi al'amarin shaidan ba ƙaramar magana ba ce dangane da al'amarin ɗan adam. Mafi munin yanayi, mafi munin yanayin rayuwa gaba ɗaya, in an ce a rayuwar mutum me mafi sharrin abu na ƙololo, to wannan matakin yake so ya kai ɗan adam, shine a ce mutum ya zama ɗan wuta. Ba wata rayuwa da ɗan adam zai yi mafi sharri a rayuwarsa kamar a ce ya zama ɗan wuta. To iya abin da yake buƙata ya kai ɗan adam zuwa gare shi shine wuta. Wutar kuma ba yana so ya kai shi wutar ta fiskar ya shiga a gasa shi a fidda shi bane, yana so ya kai shi wuta ne ta hanyar dawwama. Yana so ya kai ɗan adam wuta ne ta hanyar dawwama. Saboda haka duk tsarin da shaidan ya zo da shi, duk tsarin da shaidan ya zo da shi, tsari ne da sannu-sannu Zai kai ka zuwa ga kafirci ko shirka da Allah. Ko da kuma abin ya faro maka kana ganin da ƙaramin abu ne, ƙarshe inda abun zai tike a wancan matakin ne. Wannan ita ce gaskiyar abin da Alkur'ani ya mana bayani. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Allah ya ce iyakar abin da shaidan ke kiran tawagarsa zuwa gare shi shine kawai su zama 'yan wuta, su zama 'yan wuta. Maganan shaidan ba karamar magana ba ce, ba magana ce ta wasa ba, ba magana ce ta ayi ka kau da kai ba, magana ce ta makomarka, magana ce ta makomar 'ya'yanka, magana ce ta makomar al'ummarka. Innama ya da'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ai kaga waɗannan jinnun lokacin da suka samu matsala da ɗauko labaru a sama, sai suka koma wajensa da manyan shaidanun, sai ya ce musu a binciki abu kaza da abu kaza. Lokacin da suka ji Alkur'ani, sai suka ji Alkur'ani ya warware duk tarbiyyan da yake musu, duk abin da aka ɗora su a kai na ɓata, sai suka ji Alkur'ani ya warware. Sai suka tashi suka koma cikin mutanensu suka ce ku kama hanyar Allah tiryan tiryan, mu kan mun yi imani. To amma me suka fara ambata? Suka ce walan nushrika bi rabbina ahada. Kaga dama shirka suke kai. Abin da ya dora su akai shirka ne, shirka ne, shirka ne. Duk abin da kaga shedan zai dora mutum akai, iya inda yake so ya kai mutum shine ya kai shi zuwa ga kafirci, ya kai shi zuwa ga shirka. Ya san ba za ka rabauta ba har abada, ba za ka rabauta ba har abada, ba za ka rabauta ba har abada akan shirka. In mutum ya mutu akan shirka ko kafirci, ba zai rabauta ba har abada, ba zai rabauta ba har abada. A waɗansu wurare za ka ga idan ya zo yana kiran mutane, ba gashi mun karanta a Suratul Nuhu ba, daga fa jikin salihan bayi ya ƙirƙiro musu gumaka, ya ɗora su akan bautar gunkin wadda su manufarsu asali ta kirki ce. Mun ji yadda ƙarshen al'amarinsu ya taɓe, yadda ƙarshen al'amarinsu ya yi muni. Ku lura da hanyar da ya ɗora su. Sannu sannu ya zo ya ce musu waɗannan bayin Allah ku yi mutum mutuminsu, in kuna ganin su za ku dinga tuna su, kuna samun ƙarfin gwiwa. Sannu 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 sai ya cimma jikoki da tattaɓa kunne, yau sai ga su akan kafirci. Allah ya yi aike, suna faɗa da aikin Allah. Ƙarshe a haka suka tafi. Ina mun fahimta. Ƙarshe a haka suka tafi. A cikin Suratul Nisa'i Allah yake cewa in yad'una min dunihi illa inatha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Allah yana magana da masu bautan gumaka da waɗanda suka riƙe waɗansu abubuwa kuma bayan Allah. Allah sai ce iya da'una min dunihi illa inatha, ai ma ya abuduna min dunihi illa inatha. Allah ya ce ba wani abu suke bauta koma bayan Allah ba face gumakan da aka sa musu sunan mata, irin Lata, irin Uzza, irin Manata. Allah ya ce abin da suke bauta kenan. Allah sai ya ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Allah ya ce fa indirect shaytan suke bauta. Amma kaga da ya zo dora su akan bautan sai ya bi ta wani layi, sai ya dora su akai. Duk wanda ya riƙe wani abu kuma bayan Allah, ko dai kai tsaye yana bauta ma shaytan, ko kuma an raba mishi wani abu da zai bauta mishi wadda kai tsaye shaidan yake bautawa. Allah ce in yad'una min dunihi illa inatha, ba abin da suke bauta na waɗannan gumakan sai gumakan da aka sa musu sunan mata. Wa in yad'una Illa shaytanan marida. Allah ya ce fa ba abin da suke bauta sai shaidan. Shi yasa shi Allah in yazo zai ma togaciya akan bautan wani Allah, kai tsaye kawai sai ya ce ma karka bauta wa shaidan. Alam a'had ilaikum ya bani adama.
أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Alam a'had ilaikum ya bani adam. Allah zai ce ya ku yan adam, ban muku wasiya ba, Allah ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan. In mala'ika ka bautawa, wa shaytan ka bautawa. In wani annabi ko manzo ka bautawa, wa shaytan ka bautawa. In gunki ka bautawa, wa shaytan ka bautawa. Allah zai ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan, domin zai kewaya da kai ne ta jikin annabin sai ya saka bautansa. Zai kewaya da kai ne ta jikin waliyin sai ya saka bautansa. Zai kewaya da kai ne, ai dai mun ga yadda ya ma mutanen annabi Nuhu. Alam ahad ilaikum ya bani adam, ban muku wasiya ba ya ku ƴaƴan Adamu, Allah ta abudu shaytan, kar ku bauta wa shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, na gaya muku makiyi ne mabayyani gare ku. Wa an ibuduni, nace ku bauta mini. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Ba ga Annabi Ibrahim ba, ai babansa gunki yake bautawa, amma da ya je nasiha wa baban, kai tsaye ce mishi ya abati la ta'budu shaytan.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati, ya ce mishi ya baba, la ta'budu shaytan, karka bauta shaytan. Wato mu fahimci duk wani abu da kaga ake bauta koma bayan Allah, shaytan yakan dubi kimar ka ne da dabarbarunka, sai ya ga kai ta ina zai makala ka. In ta jikin malaminka ne sai ya ratayo ka. In ta jikin wani shehinka ne ko waliyinka sai ya ratayo ka. In ta jikin wani abu ne da ka jarabtu da shi sai ya ratayo ka. In mutum bai san Allah ba, ba zai iya gagara bauta ma wani Allah ba. Sanin Allah shi zai sa ka san ma kake bautawa. To duka wannan an kararwa ne. Shi turbar da yake so ya kai duk wadda zai kai shi, ya kai duk wadda zai kai shi, shine ya kai ka zuwa ga bautan wani Allah. Kuma koda da caca ka fara, ƙarshe wancan ajin zai kai ka. Ko da neman mata ka fara, ƙarshe wancan ajin zai kai ka. Ko da harkar shaye-shaye ka fara, ƙarshe wancan ajin zai kai ka. Sannu sannu sai ka isa wancan ajin, sai in ka samu ɗauki da gudumawar Allah. Jama'a muna fahimta? Yanzu duk waɗannan da ka ji, Adawa, Samudawa, su Fir'auna, su Hamana, su Ƙaruna, maganan kuɗi aka fara, maganan kuɗi Ƙaruna ya fara, sai da ya shiga wancan ajin. Allah ce wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana.
وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fa kullan akadna bi dhanbihi.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adan da Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce sassan gidajensu ai ya bayyana gare ku. Ga gidajen, Allah ce ai ga gidajen kuna kallo. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Allah ya ce shaytan ne ya zayyana musu munanan ayyukansu, ya kayatar musu. Jiya mun karanta alwashin da ya ci a gaba ga Allah, ya ce la uzayyinanna lakum fil ardi. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum anis sabil, ya kange su gabarin tafarkin Allah, wa kanu mustafsirin. Allah ce amma suna da basiran da za su gane komai.
Allah sai ya goya ya ce wa Ƙaruna haka nan Ƙaruna, wa Fir'auna haka nan Fir'auna, wa Hamana, Allah ya ce haka nan Hamana. Duk karatun shedan ya musu, ƙarshe duka akan kafirci suka mutu. Walakad ja'ahum Musa bil bayyinat, haƙiƙa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce amma duk ba su kubce mana ba, ba su tsere ba, inji Allah. Fa kullan akadna bi dhanbihi, ay kullu wahidin minhum akhaznahu bi sababi dhanbihi. Allah ce kowane ɗayan su mun kama shi, mun azabtar da shi da irin laifin da yayi. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, Allah ce akwai wanda muka turo wa guguwa daga cikin su, su ne Adawa. Wa minhum man akhazathu sayha, akwai wadda muka turo tsawa ta dagargaza su, su ne Samudawa. Wa minhum man kasafna bihi al-arda, Allah ce akwai wadda muka kisfe ƙasa da shi, shine Karuna. Wa minhum man agraqana, Allah ce akwai wadda muka nitsar a ruwa, Fir'auna da Hamana. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah ya ce Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, amma su suka cuci kansu da kansu. Duk irin waɗannan in ka bi kana bin Qur'ani, zaka ga wani abu ne aka faro shi kamar neman kuɗi, neman kuɗi, ƙarshe sai ka ga ya koma zuwa ga shirka da Allah. Da yawa abin da ya jefa 'yan kasuwanmu a harkan bokaye kenan, ya jefa ma'aikatan gwamnati a harkan bokaye kenan. Wani akan mace ce zai je ya yi shirka da Allah, wata akan mijinta za ta je ta yi shirka da Allah, wani akan mai gidansa zai je ya yi tsafi. To shi daga lokacin da ka ratse hanya ya dinga kurɗawa da kai kenan. Ba fa mai neman kuɗi ko mai neman ofis ko mai neman aure ko mai neman duniya ba. Gashi a Suratul A'raf, wannan shi neman ilimi ma yayi, malami ne. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shi'na la rafa'nahu biha.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce karanta musu labarin malamin nan da muka bashi ayoyinmu. Allah ya ce mun bashi karatu. Kasan dai wadda Allah ya ce yana da karatu, ai yana da karatu. Fansalaka minha, Allah ya ce sai tubo a cikin karatu. Fa atba'ahu shaytanu, ai fa adrakahu shaytan. Allah ya ce shaytan sai ya ci mishi ya attacking dinsa. Fa kana min algawin. Allah ya ce sai ga malam ya lalace. Walau shi ina la rafa'anahu biha, Allah ce inda mun so da mun daga darajarsa da kimarsa da wannan ilimin. Amma me illarsa? Allah ya ce walakinnahu akhlada ila al-ardi ma la warakana ila dunya. Allah ce wannan malamin damuwarsa duniya duniya, wattaba hawahu, sai ya hau bin son zuciyarsa, iya damuwarsa. Daga lokacin da shaidan ya ga dalilin neman ilimin san ilimin duniya yake so da ilimin, Allah ce kawai sai shaidan ya yi atakin ɗinsa, ya ce to bari mu nuna maka hanya. Akala da ilal ardi wattaba hawahu. Allah ce damuwansa duniya duniya. To idan ilimin addini ma zai iya zuwa ya karkatar da kai da shi, to ina kuma neman kuɗi? Yana daga cikin mutane uku uku da annabi ya ce za a yi launching ɗin wuta da su ranar alkiyama, da su ake buɗe wuta. Annabi ya ce daga cikinsu akwai wadda ya mutu a gun yaƙi don ɗaga kalmar Allah, amma ba don Allah ba sai don neman suna. Da wadda ya kashe dukiyarsa a harkar addini da kuma al'umma, amma don neman suna. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu. Annabi ya ce da mutumin da ya nemi ilimin addini, wani bujumin malami ne, ta'allama ilma, annabi ya ce ya nemi ilimi, ya samu ilimi, wa allamahu, kuma ya koyar da ilimi, wa qara alqur'ana, ya karanta alqur'ani ya iya.
Hadisin Muslim. Fa'utiya bihi, Allah zai ce a zo da shi, sai a ɗauko shi a kawo shi wajen hisabi. Ko ta ina an san shi, malami ne, malami ne. Annabi ya ce malami ne, ya karanta, ya karantas, wa kara alƙur'ana, gangaren ne a ƙur'ani. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Wataƙil alƙur'anin da kake da shi duk cikin mahaifiyarku ba wadda aka ba shi. Wataƙil ilimin da kake da shi duk familinku ba wadda na ba shi. Fa'arafa, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi, ya kuma tuna ya ce Allah ka mini. Fama amilta fiya, Allah sai ce mishi to me kai da ilimin? Kala sai ce ta'allamtul ilma, Allah na tashi ban yi ƙasa a gwiwa ba, na nemi ilimin addini, wa allamtuhu, na koyar da ilimin addini, wa qara'atul qur'ana fika, na karanta alqur'ani duka don kai Allah, don neman yardanka. Kala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta al-ilm liyuqalu alim, liyuqal alim. Ka je ka yi karatun addini ne, ka nemi ilimi don a ce masani ne kai, shek ne kai, allama ne kai, abinda ka nemi ilimin don kai suna. Wa qara'ata alquran, ka karanta alqur'ani ne, ka koyi alqur'ani, ka iya, liyuqal qari, don a dinga ce maka makaranci, gangaran, kafi gwani. Allah ya ce ai ni Allah ne, ni na san don me ka nema. Faqad qil, kuma an riga an faɗa. A duniya har ka mutu an ramma ake ce ma gangaren, ake ce maka malam, ake ce maka shek, ake ce maka allama, ake ce maka. Allah ya ce abinda kake neman an riga an faɗa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar. Allah zai ce ku kama shi a jashi rubda ciki, a je a jefa shi a wuta. Yayi wannan fa ilimin addini ya nema. Harkar ilimi, harkar ilimi, doctor, harkar ilimi akwai haɗari idan mutum bai tsarkake niyya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man talaba ilma li yujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, yadda aka ji malam wani shi ma a ji shi, yadda su wani suke fatawa shi ma haka, yayi gasa, yayi kafada da kafada da su, aw li yumariya bihi sufaha, ko ya dinga wautar da jahilai, in ka tashi magana ya rufe maka baki da dalilai. Aw li yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma don ya juyo fiskan mutane wajensa, a ce shine in yana darasi ake taruwa a saurara. Lam yajid arafal janna adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce malamin nan dan wuta ne, dan wuta ne. Annabi ya ce dan wuta ne. In wannan manufan ita ce. So yanzu karatun addini ma an mai da shi harkan fashion, an mai da shi harkan fashion. A wani hadisi annabi ya ce man ta'allama al-ilma mimma yubtaga bihi wajhullah, duk wanda ya je nemi ilimin da ake neman fiskar Allah da shi, ilimin alqur'ani, ilimin sunna, ya je ya nema, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, amma ba abin da yasa ya nemi ilimin sai don ya samu moro-moro na rayuwar duniya, lam yajid arafal jannata yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi ba zai ji kanshin aljanna ba ranar alkiyama. To amma dai ai mun ga yadda shaidan yayi da wannan malami. Duk abin da ka ɗauka, duk abin da ka ɗauka zai iya shigowa. In ana maganan shaidan ba magana bane na wasa. In an ce maka wannan hanyar ta shaidan ce, karka bi. Baka san me zai faru ba, baka san iya nisar tafiyan da zaka yi ba, baka san yaushe zaka dawo ba. So waɗannan aljanu da suka ji karatun alkur'ani, suka ji wa'azi, suka ce mun yi imani, mun tuba, ba za mu sake shirka wa Allah da wani ba. Jama'a mun ji ko? Mu yi ƙoƙari mu dinga kwatantawa, mu yi ƙoƙari mu dinga kwatantawa, mu yi ƙoƙari mu dinga kwatantawa. Muna karatu kai tsaye, muna aiki da karatun, kar lokaci ya zo ya kure. To yanzu za mu karanta, za ka je duk wannan wane dan Allah, wane dan Allah ɗin nan, duk shi ya je lankana musu, duk shaidan ne.
Tsarki ya tabbata ga Allah. Waɗansu ya ɗora su akan bautan aljanu. Duka sai ya nemi inda zai sarƙafa maka wata jaraba da ya san ba za ka rabauta ba a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce,
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, aljanu waɗanda suka yi imani suka ce matsayin Ubangijinmu ya ɗaukaka, mattakaza sahibatan wala walada, suka ce Allah ya tsarkaka a ce yana da mata ko yana da ɗa. Yanzu kaga sun gane tauhidi, dama sun ce baran sake shirka. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, aljaddu huna ma'anahu al'azama, girman Ubangijinmu ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin a ce ya riƙi mace ko ya riƙi ɗa. Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shatata, suka ce yadda al'amarin yake ya kasance wannan wawanmu jahilinmu yaqulu ala Allah shatata, yana faɗin magana da ta wuce gona da iri ga Allah. Sun koma kan mai gidansu suka ce shi ɗan wawa ne, jahili ne. Yanzu ashe waɗannan maganganu da yake jingina ma Allah ashe haka suke, ya ɗora su akai. Shi yasa duk lokacin da za ka yi tafiya da jama'a, musamman mabiyanka ko almajiranka, ka ɗora su akan gaskiya. Domin duk ran da suka gano ba akan gaskiya kake jan su ba, to za ta ɓare maka. Ka ɗora su akan gaskiya. To yau gashi sun yi imani, bayan sun yi imani sun tsarkake Allah. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, matsayin Ubangijinmu ya ɗaukaka, girman Allah ya ɗaukaka. Mattakaza sahibatan wala walada, suka ce Allah bayi da mata, Allah bayi da ɗa. Wa annahu kana yaqulu safihuna, kuma wawanmun nan yana cewa, yana faɗin maganganu alallahi ga Allah shatatan, maganganun da suka wuce gona da iri, domin shi yake nuna ma duk wanda yake ƙarƙashinsa Allah yana da mata ko Allah yana da ɗa. Duk shi ya laƙana musu. Wa annahu kana yaqulu safihuna, suka ce wawan cikinmu yana faɗi game da Allah alallahi shatatan, maganan da ta wuce gona da iri. Mafi munin magana shine jingina ma Allah ɗa. Wannan kalma na ɗan Allah, ɗan Allah da kafirai suke faɗa ba ƙaramar magana ba ce. To haka Yahudawa, wakalatul yahudu Uzairu ibn Allah.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Wakalatul yahudu Uzairu ibn Allah wakalatul nasara al-masih ibn Allah. Allah ya ce Yahudawa suna cewa Uzairu dan Allah ne, Nasara suna cewa Almasihu dan Allah ne. Allah ya ce wannan magana ce ta banza, rashin ganin kimar Allah yasa suke jingina irin waɗannan maganganu na kafirai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Larabawa su ma suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Allah ce suna jingina ma Allah ‘ya'ya mata, suka ce mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Wa ja'alu
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Allah ya ce suka sanya mala'iku, suka kudurce a matsayin aƙida cewa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman. Allah ya ce kuma bayin Allah ne tsantsa, bayin Allah ne mai rahama. Inathan suka ce mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. A shahidu khalqahum. Allah ya ce to suna nan ne na halicce su, balle su ga mata ne ko ba mata ba. Allah ce ya kuke kirkiran maganganu?
Shahidu khalqahum. Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Za a rubuta wannan shaidar da suke bayarwa cewa mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. Allah ce za mu tsaye da su mu tambaye su akai ranar alkiyama. Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an, sun sanya ma Allah wani juz'i daga cikin bayinsa, suka ce mala'iku ‘ya'yansa ne. Innal insana lakafurun mubin. Allah ce dan adam na da kafirci bololo. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu.
إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين.
Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum min ifkihim la yaqulun. Allah ya ce saboda tsaban kirkiran ƙaryarsu cewa suke yi waladallahu, Allah ya haihu, wa innahum lakadhibun. Allah ya ce wallahi ƙarya suke yi. Astafal banati alal bani. Allah ya ce ku duk duniya ba abin da kuka tsana sai ‘ya'ya mata, to in ma zan zaɓi ɗan sai na zaɓi abin da ku kuka tsana, in zaɓi mata ku in bar ku da maza. Allah ya ce tilka idan kismatun diza, wannan ai zalunci ne. In ma za ka ce Allah na da ɗan, to ka bashi abin da ka fi so mana, in ji Allah. Ba Allah na kyaman ‘ya'ya mata ba ne, amma ya musu martani ne don me da su ɗauki abin da ba su so su bashi. Innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu, suka ce Allah ya haihu, wa innahum lakadibun. Allah ya ce ƙarya suke, ƙarya suke. Kuma a wani waje Allah yake cewa law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah ya ce law arada Allahu an yattakhidha waladan, inda Allah yana so ya riki ɗa, a ce na da ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, da sai ya zaɓa daga cikin abin da ya halitta abin da yake so. Allah ce bai kamata ku za ku dinga nuna wani ku ce ɗana wani ɗana ba, da ya kamata ku bani dama in zaɓi kayana. Da ya kamata in Allah na da ɗa, shi Allah ya ce wani ɗansa ne, bai kamata ku ne za ku dinga mishi canki canki ba. Waɗannan su ce Uzairu ɗan Allah ne, waɗannan su ce Almasihu ɗan Allah ne, ƙarshe ma duka suka ɗunguma suka ce su ma 'ya'yan Allah ne. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhum.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Ƙarshe yahudu da nasara duka su ma suka ce 'ya'yan Allah ne. Allah ce lau aradallahu an yattakhidha waladan, inda Allah na so ya riki ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, da sai ya zaɓa da kansa a cikin bayinsa. Amma bai kamata a ce ku ne za ku dinga nuna wane, haka mutanen mu suke, sai a nuna wane a ce waliyi ne, a nuna wane a ce kaza ne, a nuna wane. Wannan naɗe-naɗen wa ya saka? Ba sai ya naɗa kayansa ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ne ya naɗa shi da kansa ba. Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Allah ya ce wal qur'anil hakim, ina rantsuwa da alqur'ani da ke cike da hikima. Allah sai ya ce innaka laminal mursalin, kana daga cikin manzanni. Ba Allah ne ya naɗa shi ba. Nana Khadija da 'ya'yanta ne suka haɗu suka ce mijinta manzon Allah ne. Allah ne ya naɗa shi. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗannan ayoyi ne na Allah da muke tilawarsu muke karanta su gare ka da gaskiya. Allah sai ce mishi wa innaka, lalle kai laminal mursalin, wallahi kana cikin manzanni. Ba Allah ne ya naɗa shi ba. A wani gu ya ce Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله.
Allah ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Su sayyidina Abubakar ne suka naɗa shi. Shikenan Allah ce ni ma ku bar ni in ina son da in naɗa kayana da kaina. Ga Ilyas, Allah ya ce manzon Allah ne, Allah ne ya naɗa shi.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Lut shi ma Allah ne ya naɗa shi.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Annabi Yunus shi ma manzon Allah ne.
وإن يونس لمن المرسلين.
Har iyalansu sai dai kawai su ji an rantsar da mijinsu manzo. Allah ce, to don me yasa ni bara ku bari in zan nada in nada da kaina ba? To haka ne, ga nan waliyan ba iyaka an nan nada su, bayan kuma an nada su waliyan fa wai su ma har suna bada aljanna. Ai ya kamata wadda bayan shi dan aljanna ne kuma zai bada aljanna a ga inda aka rantsar da shi, don ba ƙaramin aiki ba. Jama'a mun fahimta? Law arada Allahu an yattakiza waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Kalmar dan Allah dan Allah babbar magana ce. Takadu samawati yatafattarna minhu.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu, sama takan yi kamar ta farfashe ta yi bindiga saboda wannan kalma da ake cewa dan Allah dan Allah ne. Watan shakkul ardu, ƙasa takan yi kamar ta tsatsage ta bubburma duk lokacin da aka ce dan Allah. Wata kirrul jibalu hadda, duwatsu sukan yi kamar su karye su ruguzo su faɗi duk lokacin da aka ce dan Allah. Ba karamar magana ba ce. Takadu samawatu yatafattarna minhu, sama takan yi kamar ta farfashe ta yi bindiga. Watan shaqqul ardu, ƙasa takan yi kamar ta kyakkece ta burma. Wata kirrul jibalu hadda, duwatsu sukan yi kamar su karye su ruguje. An da'aulin rahmani walada, saboda da'awan da kafirai suke Allah yana da da ba kyau ba kyau. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce bai dace ba, ba zai yiwu ga Allah a ce yana da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan, duk halittun da ke cikin sammai da ƙasai Allah ya ce za su zo gaba ga Allah ne ranar alkiyama a matsayin bayi, amma babu ɗa. Bawa bawa, kowa zai zo ne a matsayin bawa. In kullu man fis samawati wal ardi, dukkan bayi da ke cikin sammai da ƙasai, illa atir rahmani abdan, za su zo ma Allah ne a matsayin bayi, amma babu Allah, babu kuma dan Allah, ba wanda ya cancanta a bautar shi. Shi yasa na ɗaya daga cikin aikin Alƙur'ani liyunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada.
لينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Liyunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani ne ɗaya daga cikin aikinsa don ya gargaɗi waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Malahum bihi min ilmin wala li abaihi. Allah ya ce jahilci ne ya musu katutu, ba su da ilimi, ubanninsu ba su da ilimi. A cikin jahilci aka ɗora su akan wannan abu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Allah ya ce fa ta manyaya, babbar kalma ce wannan kalmar da take fita daga bakin su. In yaquluna illa kadhiban, ai ma yaquluna illa kadhiban. Allah ya ce duk abin da suke faɗa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Allah ya ce bashi lam yalid wa lam yulad.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ardi, Allah shi ya fari kirkiran sammai da ƙasai. Badi'us samawati wal ard, wanda ya kirkiri halittar sammai da ƙasai ba tare da ya ga kwaikwayo, bai kwaikwaya a wajen wani ba. Allah ya ce anna yakunu lahu walad, ta yaya ɗa zai kasance ga Allah? Walam takul lahu sahiba, bai Da mata. Ta yaya ɗa zai kasance ga Allah? Babbar kalma ce mai muni wacce take cike da ƙazanta mai muni. To yana daga cikin abin da Iblis ya ɗora su a kai na kafirci, wadda lokacin da suka saurari Alƙur'ani sai suka fahimci Alƙur'ani ba haka ya zo da al'amarin ba, kuma sun fahimci shiriya tattare da Alƙur'ani. Suka ce walan nushrik bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Suka ce wannan wawan mu, jahilin mu, yana maganar da ta wuce gona da iri akan Allah, yana jingina ma Allah ɗa, yana jingina ma Allah mace, yana jingina ma Allah abin da bai dace ga Allah ba. In sun yi imani sun kuma gargaɗi 'yan uwansu ga barin wannan mummunan aikin. To sai Allah ya ce,
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wa anna zananna allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadiban. Suka ce mun yi kyakkyawan zato allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadiban, ba mu taɓa tsammani aljani ko mutum zai kirkiri ƙarya wa Allah. Suka ce ba mu yi zaton haka, mun ɗauka duk abin da yake gaya mana gaskiya, mun ɗauka abin da yake nuna mana shine daidai, ashe ƙarya suka jingina ma Allah. Wa anna zananna allan yaqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiban, sun jingina ƙarya ma Allah. Ba yanzu muka karanta aya ba, ana cewa in yaquluna illa kadhiba. Allah ce duk abin da suke faɗa ƙarya ne, ƙarya ne. Mutum ya yi mummunan asara lokacin da ya rasa imani, ya rasa tauhidi. Mutum ya yi mummunan asara lokacin da ya rasa aƙida mai kyau, ya rasa ingantaccen manhaji da zai gudanar da addininsa a kai. Yana daga cikin mafi munin abin da ɗan adam zai faɗa, mafi girman ƙazanta, shine ƙarya wa Allah. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku dinga magana akan Allah akan abin da ba ku da ilimi. Annabi ya ce alkadhibu alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Yi mun ƙarya ba ɗaya ne da yi ma wani ƙarya ba, in ji annabi. Yi mun ƙarya daban ne da yi ma kowa ƙarya. Faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya, ya san ƙarya ne ya jingina ta gare ni, annabi ya ce tun a duniya ya nemi kawai inda zai zauna a wuta. Shi yasa addini ba a karambani. Kar ka dinga karambanin jawo aya ko hadisi baka san inda suka dosa ba. Kar ka ma Allah ƙarya, kar ka ma annabi ƙarya.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Allah ya ce kar ku dinga faɗi duk abin da harshen ku ya suranta muku, ya siffanta muku, ku dinga nuna abu ku ce wannan halal ne, a'a wannan haram ne. Wani fa sai yayi fatawan ma tukunne ya ce to dai bari in je nima in sake fatawa. A'a, in baka sani ba, ban sani ba. Yayi ban sani ba ba jahilci ba ne. Ban sani ba, a tambaye ka ban sani ba ba jahilci ba ne, ilimi ne. Ban sani ba ba jahilci ba ne. In an yi tambayoyi dubu, tambayoyin dubun duka kace baka sani ba ba jahilci ba ne. Ban sani ba ba jahilci ba ne. Kar ka kai kanka inda zaka halakar da kanka. To sai Allah ya ce,
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wa annahu kana rijalun min al-insi. Allah ya ce yadda al'amarin yake, akwai waɗansu mazaje daga cikin mutane ya uzuna bi rijalin min al-jinni, suna neman tsari da waɗansu mazajen aljanu, fazaduhum rahakan, sai suka ƙara musu girman kai da jiji da kai. Waɗansu malamai suka ce fazaduhum rahakan, sai suka ƙara ma masu neman tsari da su ɗin rauni da kuma tsunduma cikin sabon Allah. Jama'a muna ji, waɗannan jawabai ne da jinnu suke yi na sirrin da ke cikin gida. Wa annahu kana rijalun min al-insi Suka ce akwai waɗansu mutane daga cikin mutane, ya'udhuna bi rijalin min aljinni, da suke neman tsari da aljanu, da aljanu. In kamfaninsa zai tsare, gumboka zai je. Shi kuma dama su waɗannan shaiɗanun aljanun wakilan shaiɗan, wakilan shaiɗan ne. Za ka je ne kana harka da bokan, shi kuma bokan yana harka da waɗannan shaiɗanun, su kuma suna karɓan umarni ne daga wajen mai gidansu shaiɗan. Wakilai ne na shaiɗan. Wa inna shayatina la yuhuna.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Shaidanu suna wahayi ma abokan aikinsu akan harkan kafirci da shirka daga cikin mutane, liyujadilukum, Allah ce don su yi ja'in ja da ku. Sai a zo da wani abu da zai zama implication gare ku, shaidanunsu suka musu wahayi, su kuma suka jefo shi zuwa gare ku. Allah ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni. Malamai suka ce ya kasance a lokacin baya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk lokacin da Larabawa suke tafiya, idan zango ya same su a wani gaba jeji, baya jeji ko wani wadi, in za a sauka, to sai a nemi tsari da shugaban aljanun wannan wadin. A'udhu bi sayyidi hadhal wadi min sufaha'i qaumihi. Sai su ce muna neman tsari da shugaban aljanun wannan jejin daga sharrin wawayen mabiyansa, kar su zo su mana ta'addanci. To shikenan, sai su kwana abinsu, shi kuma wannan shedanin sai ya dinga musu control ɗin ƙananan, kar su zo su far musu. Allah ce fazaduhum rahakan, wannan sai ya ƙara ma aljanun jiji da kai. Ashe mutane ma haka suke da dabbanci. E, muna mulkin aljanu, gashi muna mulkin mutane. Har yanzu mutanenmu suna irin neman wannan tsari. Har yanzu mutanenmu suna neman wannan tsari daga wajen aljanu. Eh, in mutum bai san Allah ba, karamar wahala zai sha a duniya. La haula wala quwwata illa billah. In mutum bai san Allah ba, ka san duk abin da Allah zai maka, kawai sai kai kuma shedan ya nuna maka aiwa ne zai iya maka. Duk abin da Allah ne mai karewan, sai ya shedan ya juyar da tunaninka kan wani Allah. Ko a suratul Zumar ne ko Sad ne, Allah ya bada misalin wani mutumin da yake yadda wadda ya rike Allah da wadda ya rike waɗansu Allah.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Alqur'ani, Alqur'ani, Alqur'ani. Wa daraba Allahu mathalan fihi shuraka'u wa rajulan salaman li rajulin. Allah ce bari in baku wani misali. Wani mutum ne bawa, sai aka samu waɗansu mutane suka haɗa kuɗi suka saye shi, amma waɗannan mutane mutashakisuna, Allah ya ce dukansu masifaffu ne. Misalin ya fito malam na bai. Alkur'ani. Rajulan fihi shuraka'u mutashakisun, bawa ne, sai aka samu waɗansu mutane masifaffu sai suka haɗa kuɗi suka saye shi. Wa rajulan salaman li rajulin, wannan kuma bawan mutum ɗaya ne, kuma a zauna lafiya. Hal yastawiyani masala? Allah ce wahalan da za su sha ɗaya ne. Shi fa wannan da mutum 10 suka saye shi, ko ba masifaffu ba ne, wahalan da zai sha daidai ne da bawan mutum ɗaya. To wayannan kuma da suka haɗa kuɗin suka saye shi, dukkansu 'yan tashin hankali ne. Suka haɗa kuɗi suka saye shi.
Allah ya ce sa yi daidai, ɗawainiyarsu, wahalansu ya yi ɗaya da bawan mutum ɗaya, shi kuma cikin aminci zai zauna da shi. Allah na buga maka misalin wadda ya riki Allah da wadda ya riki waɗansu koma bayan Allah. Ka san in baka ankara da irin waɗannan ba, sai ka gagara fahimtar waye Allah. Sai ka samu a ofis kawai mai gidanka, wallahi wahalar da ka sha a kansa, duk ayoyin Qur'ani ba ayan da ta baka wahala. Eh, wahalan da ka sha a ofis da guminka da yawa fa, in ka ga mutum na gumi, ƙarya ne ce maka aikin addini. Ka ga mutum na yarfe gumi ya ce wata aya ce a Qur'ani.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah ya ce ban saukar da Qur'ani gare ka don ka wahala ko kuma ka zama marasa rabo ba. Allah ce ni ban saukar da Qur'ani don ka shiga kunci ba. To sai kaga wahalar da kake sha a duniya, tsakanin 'ya'yanka, tsakanin matanka, tsakanin ofis da kasuwa, sai ka samu ba ayan da ta taba baka wannan wahala. Haka ne, in ka ce za ka yi addini, ai a lokacin za ka samu kwanciyar hankali. In wani raɗaɗin ya zo, in dai kana kan addini, to addinin sai ya dinga sassauta maka raɗaɗin. Amma in ka ajiye addini kan kafan tsama duniya, ai ka shiga uku. Allah ya ce to wannan waɗansu mutane ne suka haɗu suka siye shi mutashaki so, wannan kuma salaman lirajul. Allah ya ce hal yastawiyani masala, sa daidaita? Duk wanda ya riƙe Allah ya huta. Duk wanda ya riƙe Allah ya huta. Duk duniya ba wanda yake da hannu akan rayuwarka bayan Allah. Duk duniya, kar wani ya baka tsoro. Duk duniya wallahi ba wanda yake da hannu akan rayuwarka bayan Allah. Kawai Allah ya ce wa yukawwifunaka bil ladina min duni alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Ma'ana Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba. Allah ya ce ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da waɗansu abubuwa kuma bayan Allah. Allah ya ce tsoro kawai ake baka. Ka san dai ran da aka ce kafi babanka kuɗi, ka san rayuwarka ba a hannun babanka take ba. Ka san shi ma bai da hannu akan rayuwarka. Ran da aka ce yau mahaifiyarka ita take neman taimakonka, ka san gudanar da rayuwa ba a hannunka yake ba. Yayunka, ran da aka ce yau su suke nema a ƙarƙashinka, ka san inda dabara take sa a je wajen, ai da baka wuce su ba. Duk kurɗe-kurɗen mutum sai ka tashi ka samu duk sati sai ya ci kasuwa, duk sati sai ya ci kasuwa, sai ka ga ka zo kana cire zakka kana bashi. Dabara ne? Ba dabara ba ne. Wannan ya nuna maka akwai mai gudanar da rayuwa, akwai mai gudanar da rayuwar. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ce ana razana ka ne kawai da waɗansu abubuwa kuma bayan Allah. A'a, inda wani na da ta'asiri wajen samarwa ko rasarwa, to da rayuwarsa bata zama haka ba. To haka ne, akwai waɗanda suke fakewa zuwa ga wani Allah, suke neman tsari zuwa ga wani Allah. Wannan kuma kafirci ne tsantsa, shirka ne da Allah subhanahu wata'ala. Kafirci ne kuma shirka ne da Allah. Allah ya samu dace. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. To sai mu kwana a nan, sai gobe Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.